Uwayensu an ka maishe su marayu, da matan da an kashe mazansu an ka mai da su gauraye, da waɗanda an kashe ma 'ya'ya, da waɗanda an kashe ma 'yan uwa, da waɗanda an ka ci zarafinsu, a kama namiji da matarsa da 'ya'yansa a tafi da su cikin daji, a yi liwaɗi da shi gaban 'ya'yansa, gaban matarsa, su kuma matan a yi zina da su gaban mijin. An ci zarafinsu ko ba a ci zarafinsu ba? Duk wannan cin zarafi da an kai, Allah ka san waɗanda haƙƙi yake bisa gare, Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Allah ka bi musu haƙƙinsu. Waɗanda sun haƙƙale an kai musu wannan cin zarafin, Allah kada ka yi musu rahama duniya da lahira. Balle waɗanda sun kai cin zarafin. Kakka ba su bashi ya Allah, tun nan duniya gwada mana kunyatarsu. Gungun ciya, gungun banza, mutanen banza, munafukan Allah, maciya amana. Allah ka isa ma al'ummar manzo Allah gare ku. To gashi nan yanzu an tura 'yan ƙwarorin sojoji da an ka tura, ga sun tarwatsa su Bello Turji. Ashe suna iya ko ba su iyawa? Ka gani. Ka gani. To Allah ya shirya da mu. Muna roƙonka ya Allah don rahamarka, duk inda wani ɗan ta'adda yake Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje su ya Allah. Allah ka haɗa su da fushin sojoji. Ka ba sojoji dama su kashe su ya Allah. Duk inda ɗan ta'adda yake. Ga takardu nan na yawo wai ga social media, wai Bello Turji ya rubuto yana nema a yi sulhu. Da wa aka sulhu? Sai mun ga shegin da zai sulhu da Bello Turji. Da wa aka, mu matsayin mu guda da Bello Turji a ce a kashe shi. A kashe uwa tai, a kashe uba ne, a kashe duk zuri'arsu. Ya faɗi adadin mutanen da ya kashe. Wa zai sulhu da ku? Sojoji ku ci gaba da aikin ku kawai. Tunda ashe kuna iyawa. Masu ba da umarni ku ba da umarni, ko yanzu kun yi ɓarna, Allah ka isa mu mutane gare ku. A sun yi Turji ɓarna. Nesa sun kai Turji ɓarna. Duk mai ba da umarni ya ƙi ba su a gar Turji da shi. Shi yasa in za ku zaɓe, ku zaɓi mutanen kirki. Ko da yake su ma an kyauta musu zato ko? To jiwa da sun ka lalace mana. Duniya ban taɓa ganin wanda ya ba da kunya ba kamar wannan mutum. A yi ma kyakkyawar fata. Lokacin da kun ka zaɓi Goodluck, wanda zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki? Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki? Amma gaba ɗaya an ka yi aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi da ake cewa mai shu. Ko mun yi shu ai ɓarna an riga an yi ta. Ko mun yi shu, to in Bello Yabo ya yi shu saura fa. Ku kuna yin shu? Ha! Bello Yabo guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Ƙattan banza hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Ƙattan banza. Ƙattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kaji zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun ƙi yin aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba, Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Duk inda sun haka su aje, Allah ga haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka sa su cikin bala'i. Kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu ga karatunmu, mu ga karatu. Ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina yake? Yace walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u ala qalbi ashqa rajulin wahid.